Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadu rafi'u darajatil wadudu kashfil ummati Muhammad ibn Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. Wallahi dama na gaya. Allah ya zuba ruwan sanyi a cikin wannan al'amarin. Ya Allah, ya Rabbi samawati wal ardi, ya zal jalali wal ikram, ya hayyu hayyu. Allah ya zuba ruwan sanyi a cikin wannan al'amarin. Ya Quddus, ya Kafi, ya Mutakabbir, ya Allahu, ya Wahidu, Samadun, Ahadun, Fardun, zal jalali wal ikram. Allah ya zuba ruwan sanyi a cikin wannan al'amarin. Yaran mu ƙwaya nawa ne suka tafi a ruwan nan? Ga ruwan. Yanzu ina saman gidana, kaga. Yara nawa ne ruwan ya tafi da su yau? Shine nake gaya. Ai na faɗa tun kafin a fara. Zanga-zangar nan idan har ya faru, za a samu matsala. Gashi hakan ma bai faru ba fa, amma ka duba asaran da aka yi. Allah ya soya mana wannan al'amarin da alheri. Wataƙila a ƙarshen wahalan 'yan ƙasar Najeriya ina ga shine ya dawo. Ƙarshen wahalan 'yan Najeriya shine ya dawo. Zanga-zangan Maiduguri bai sanyi, bai zama yadda ake buƙata, ya wuce duk inda kake tunani. Yara ƙanana a ruwa, abun tausayi. Ma'aikatan ma wani abu bai kamata ba. Tunda sun rantse za su yi, sun ba ku date ba ku gyara ba. Sun sake ba ku date ba ku gyara ba. A gaskiya duk abin da ya faru ku kuka jawo. Ka ji tun kafin na yi, na ce maka fa zan yi abu kaza fa kafin lokaci kaza, sai na baka lokaci. Wannan lokacin baka yi komai ba. Don me? Don kwaɗayin giyan mulki. Don kwaɗayin giyan mulki. Gashi asaran da zai jawo. Idan bai taɓa ɗan uwanka ba, zai taɓa maƙocinka. In bai taɓa maƙocinka ba, billahi lazi illa huwa, zai taɓa wani ɗan uwanka. Saboda asara ba san ƙarshen shi. Ga asara sabon da ya tashi, ga masifan da ya tashi yanzu, wanda Allah ne zai san ina zai je ya kare. Manyan Najeriya, manyan ma'aikatan Najeriya, wannan ba shine adalci ba. Safiya zuwa yanzu jet ya wuce a kanmu ya fi so nawa. Wannan duk ɗaukan alhaki ne. Su suka jawo. Tunda an ba ku time, da ina goyon bayan gwamnati, amma tunda aka ba ku time ba ku yi musu abun kirki ba, to duk abin da ya faru kuka jawo. Tun aka yi Najeriya, Najeriya, Najeriya ba taɓa yi irin zanga-zangar nan ba. Ni kan ban haɗu da shi. Yanzu haka harbi ake, kamar yaƙin ƙasa da ƙasa. Polisawa anguwa-anguwa. Tear gas suna addaban mutane, kana gidanka hayakin tear gas yana so ya tada ma asma. Wannan wani irin abu ne? Gwamnati, idan ba ku nema sauyi a cikin lamarin kun nan ba fa, wannan ba ma shine mulki ba fa. Wannan ba shine mulki ba. Gaskiya wannan abun ban gane komai a kai ba. Kaga ba san adadin mutanen da suka jikkata ba yau. Ba a san adadin mutanen da suka jikkata ba yau. Me amfanin wannan abu? Ƙasa mai kyau, ƙasa mai lafiya. Ƙasa mai kyau, ƙasa mai lafiya, gashi sun mayar da shi ƙasan yaƙi dole dole. Ga yaran gasu sun fi mutum 20,000 gasu. Ka gani? Ka duba. Ga yara ƙanana a ruwa. Kaga? Ga yara ƙanana a ruwa cikulkulaye. Wannan abun bai yi ba. Gwamnatin Najeriya, wannan abun kunya ne. Gwamnatin Najeriya, wannan abun kaskanci ne kuke so ku jawo kanku. Allah ya ba da sauyi. Wannan kan gaskiya ni ba zan can ma me zan faɗa kai. Waɗanda suke da aiki ba su samu sun je sun yi aiki ba. Ga su nan. Ga su nan.
Ka duba gadan Maiduguri, gadan Maiduguri, ka duba jama'an duniyan nan. Kowa an hana shi aiki. Abun da kake sana'a ma ka samu ciyar da kai da iyalinka babu. Kuma sai da aka baku lokaci. Ma'aikata, ko in ce manyan Najeriya, ku farka. Wannan ba shi ne mulki ba wallahi. Wannan ba shi ne mulki ba, wannan bala'i ne. Wannan kaskantar da ƙasa ne. Duk da yunwan da 'yan adam suke ciki, sun hasala. Spaghetti ƙwaya ɗaya fa naira 1000. Wayansu ba su da shi, sai dai a riƙe spaghetti fa leda ɗaya fa. A farka a yi rabi-rabi tukunna ku je ku yi abinci. Wala wala, wato wannan wani irin rayuwa muke ciki? Gwamnatin Najeriya, ku bi mulkin ku nan a sannu sannu. Haka zalika kai Kashim, bai kamata ma ka bari wannan abun ya faru a arewa ba. Ai, 'yan arewa suna da fahimta. Arewa suna da fahimta, suna da amana. Bai kamata ba. Nan Maiduguri kuma asalinka ne, garinka ne. Kowa bai so abin da zai shafi garin shi. Amma kun ɗauki mulki, kuɗi shine komai. Gida za ka mutu ka bar kuɗi. Ga wahala. Ka duba yara ƙanana ruwa. Harbi tun da safe har yanzu gashi. Neman yara ake yanzu haka a ruwa. Ba san adadin yaron da ma ya mutu a ruwan ba. Me ya faru? Me ya faru? Wannan ya ɗauka, wannan tada ƙasa ne, tada tarzoma. A'a. Mutum abun ba wai babu ba, akwai. Har mai shi ya baka lokaci. Lokacin ya dawo, ba ka yi komai ba. To ai mai hankali zai ga, zai yi tunanin a yi zanga-zanga kawai, komai ta fanjama ta fanjama. Shi ne ai. Amma Allah ya fi ƙarfin ku wallahi. Ga shi fa, wanda ya kamata su je aiki ba su je ba. Ga gidanka ma hankalinka a tashi. Ga hayakin barkonon tsohuwa. Kai, Allah ya wadar da wannan mulki. Wallahi wannan mulkin ba mulki ba ne. Ba mulki ba ne. Kuma ku zuba ido ku gani. Alhaki dai Allah baya bari. In Allah kuma ya yarda, population na Najeriya ko kuma talakawan Najeriya, Allah suna tare da Allah. Duk yanda kuke nema ku tozarta mutane, in Allah bai tozarta mai shi ba, naka shirme ne. Kai, kai. Ka duba fa wanda aka hana zuwa aiki. Ka duba. Me ya faru? Menene ya faru? Wani reni fa gwamnati da kanta take jawo kanta. Me yasa na faɗi haka? Talakawanka su kuke mulki. Idan ba talakawanka mulki ne, su waye za ka yi mulki to? Su ne kuma kuka sa su a gaba. Tsadan rayuwa, komai ya yi tsada. Abun naira 50 ya koma 500. Abun 500 ya koma 1000. Komai fa, ko da abun 100 ne, in ka je siya sai ka ga ya zama 200. Waye ne ya jawo? Gwamnatin Najeriya ta jawo. Gwamnatin Najeriya ne ta jawo. Amma akwai Allah. Tun da safe har yanzu, artabun nan kawai ake ta yi. Ta yi wannan ma abun kunya ne. A ce mutum population naka ka kasa riƙewa. Alkawarin da ka yi ka kasa cika. Eh? Kai, Allah ya kiyaye. Wallahi Allah ya kiyaye.